أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 25 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 7 ga watan 5 miladiya ta 2021. Kuma kamar yadda muka saba, muna cikin tafsirin Suratul Anbiya, inda muka kwana akan aya ta 107. A yau mun samu bakuncin babban malami Dr. Hassan Dikko, wanda yake tafsiri a masallacin kasuwar shanu a nan cikin garin Bauchi. Muna masa barka da zuwa, kuma insha Allah a ƙarshen karatu za mu ba shi dama domin ya albarkaci wannan majalisi. Kamar yadda muna marabtar bakinmu da suka zo daga Kano domin kawo mana ziyara a wannan majalisi. A jiya na manta ban sanar ba, akwai baki da suka zo daga Katsina, sun zo sun ziyarce mu a wannan majalisi sun kuma koma. Muna musu fatan alkhairi, Allah ya sa musu a mizani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kuma ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama ga talikai. A wannan aya, kamar yadda jiya muka fara tafsirinta, ita ce take ba da wato hoton saƙon Annabi sallallahu alaihi wa sallama zuwa ga wannan al'umma ko zuwa ga duniya gaba ɗaya, da taƙaita siffarsa akan cewa saƙo ne da yake ƙunshe da rahama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama zuwansa rahama ce ga duk duniya, ga duk talikai, kuma rahama wacce take cikakkiya, ba rahamar da take gauraye da tsanani ba. Rahama ce cikakkiya wacce ta yalwaci komai da komai. Allah subhanahu wata'ala ya yi ishara zuwa ga wannan rahama yalwatacciya da ta haɗa kowa da kowa, ta haɗa kowa da komai a cikin maganar da yake wa Annabi Musa alaihi salam, inda Allah ya ce masa wa rahmati wasi'at kulla shay fasaktubuha lil ladhina yattaquna wa yu'tuna az-zakah wal ladhina hum bi ayatina yu'minun alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi Musa alaihi salam rahama ta yalwaci komai, ta yalwaci komai, sannan zan rubuta ta ga waɗanda suke ta taƙawa kuma suke ba da zakka kuma suke imani da ayoyinmu. Sai Allah ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, waɗanda suke bin manzo wanda yake annabi Kuma al'ummi wanda baya rubutu baya karatu. Saboda haka fadar Allah subhanahu wata'ala wasi'at kulli shay yana nuna cewa rahama ce ga mamiya wadda wannan shari'a ta musulunci da annabi ya zo da ita ta siffantu da wannan rahama ga mamiya ga kowa da kowa, ba ga wata al'umma ban da wata al'umma ba. Idan muka duba za mu ga a tarihin kafuwar duniya, tarihin rayuwar ɗan adam ta biyo zango-zango zango-zango har aka zo zangon da wannan al'umma take wadda aka zo mata da shari'ar da ta ƙunshi rahama zalla. Sauran al'ummu Allah subhanahu wata'ala yakan aiko da shari'o'i waɗanda suka ƙunshi rahama amma ba zalla ba, rahama ce wacce take tare da tsanani. Amma annabi sallallahu alaihi wa sallama sai Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da rahama da take tsantsa, saboda a wannan zangon al'umma ta cancanci wannan saƙo. Saboda haka wannan shari'a ta addinin musulunci ita ce ta samu nasarar sifantuwa da wannan sifa ta rahama zalla. Da haka da wannan rahama zalla annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci al'umma a lokacinsa. Haka nan da ita wannan rahamar zalla ce sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama al-khulafa'ur rashidun suka jagoranci al'umma. Kuma wannan sifa ta rahama tsantsa ta kowane ɓangare ga kowa da kowa ita ce sifar da ta ci gaba da zama sifa mafi mabayyaniya tare da wannan shari'a ta addinin musulunci. Wannan shari'a ta addinin musulunci aka gina ta akan waɗannan ginshiƙai, ginshiƙin rahama, ginshiƙin sassautawa, ginshiƙin ainihin rashin tsanani. Allah subhanahu wataala yana cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya muku tsanani a cikin addini ba. Har zama yana daga cikin ka'idoji na wato shari'ar musulunci shine al-haraju marfu'un an hadhihi al-umma. Duk wani abin da zai shigar da ita cikin kunci to an ɗauke ma wannan al'umma. Hakan Allah ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana nufin sauƙi ne gare ku, baya nufin tsananta muku. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum. Allah yana nufin ya sassauta muku. Ya zama daga cikin ka'idoji da malamai suke gina hukunce-hukunce a kansu akwai ka'idar al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Duk wani abin da yake zai jawo wani abin da yake tattare da tsanani to hukuncinsa zai koma zuwa ga sauƙi. Wato za a samarwa da mutane sauƙi domin kawar da wannan tsananin da yake ciki. Yana daga cikin ka'idojin musulunci ad-darar yuzal, cewa dukkan wani abin da yake cutarwa ne a kawar da ita. Ad-darurat tubihul mahdhurat, duk wani abin da ya zama larura ne to yakan halarta ma abin da bai zama halal ba. To wannan ita ce al-hanifiyatu samha, wato addinin da ya karkace wa barna sannan kuma mai sauƙi. Shine addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, shine addinin da Allah ya aiko shi da shi. Kamar yadda yake cikin hadisin Musnad Imam Ahmad, hadisin Abu Umama, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bu'ithtu bil hanifiyati samha, an aiko ni da addinin da ya karkace wa barna sannan kuma mai sauƙi. Wannan ya tabbata har ila yau a cikin hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha wanda al-Imam Ahmad ya ruwaito. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da addinin da yake tattare da sauƙi, da yake tattare da rahama. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kulli yake ga wa sahabbansa yassiru wa la tu'assiru wa bashiru wa la tunaffiru. Yassiru wa la tu'assiru, ku sassauta kar ku tsananta, ku yi wa mutane albishir, ku gaya musu abin da zai faranta musu rai, kada ku gaya musu abin da zai ƙara baza masu ya sa su ainihin su ƙara nisa da addini. Haka annabi sallallahu alaihi wa sallama abin da yake faɗawa sahabbansa duk sanda ya tura su wani wuri domin su je su kirawo mutane zuwa ga addini, yana nuna musu cewa addinin da suke da za su tallata wa mutane addini ne da yake kunshe da sauƙaƙawa, addini da yake kunshe da rahama. Annabi yana cewa inna hadha ad-din yusrun wa lan yushadda hadha ad-din ahadun illa ghalaba. Addinin musulunci addini ne mai sauƙi, duk wanda ya ce zai ɗauke shi da zafi to sai ya rinjaye shi. Saboda wannan sifa ce da ta ƙunshi wato da risalar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta kunsa.
Ko da akwai wani abu a ciki da zaka ga kamar tsanani ne, to anan an samu ta'arud ne, wato an samu wani karo ne tsakanin abin da yake tsanani da kuma abin da yake sauƙi, ko kuma daga abin da yake tsanani da abin da yake rahama. Ta wani ɓangaren in ka gan shi tsanani ne, to ta wani ɓangaren kuma rahama ne. Kamar misali ka ɗauka haddi ko kisasi, zaka iya cewa aka dubi hukuncin, hukunci ne mai tsanani, hukuncin kisa ko bulala ko wani abu. To amma kuma ta wani ɓangaren rahama ce, kamar yadda Allah ke cewa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Allah subhanahu wataala ya sifanta rayuwar ɗan adam masu hankali shine a ce akwai wannan hukunci na kisasi, saboda shi ga wanda za a yi mako su masu laifi tsanani ne, amma kuma ga sauran mutane rahama ce. Me yanzu yasa jama'a al'umma take cikin halin da take ciki na tsanani da tashe-tashen hankula da rashin tsaro? Ai rashin dabbaka hukunce-hukuncen Allah ne. Da a ce ana yanke hukunci kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce, ana yi wa masu laifi hukuncin da Allah ya ce, to da sauran mutane sun samu sauƙi. To kaga ashe a nan rahamar take. Shi yasa Allah ce walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. Sannan idan ka dubi dukkan dan adam, dukkan wani jinsi na dan adam ya shiga ƙarƙashin wannan rahama ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ba ma jinsi dan adam ba, dukkan wani abin da yake da rai, hatta dabbar da dan adam yake mu'amala da ita, musulunci ya zo da tsarin cewa a kyautata mu'amala tsakaninsa da wannan dabbar, saboda Allah subhanahu wata'ala ya halicci wannan dabbar ne domin amfaninsa shi. To bai kamata ba ya wuce gona da iri har ya kai ga zaluntar wannan dabbar, ya wuce amfanin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya halatta masa yayi ko ya samu daga wannan dabbar. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah ce shine ya halitta muku abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi' wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus inna rabbaka lara'ufur rahim. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya halicci wal an'ama khalaqaha lakum. Allah ya halicci dabbobin ni'ima, ya halicce su, kuma lakum fiha dif'un, kuna da abin da za ku dumama jikinku tattare da su, wato abin da za ku cira na gashin jikinsu ku yi kayan sanyi wanda zai dumama jikinku lokacin sanyi, wa manafi'u, da sauran wasu amfaninnika da kuke samu daga tare da su, kamar ku tatsi nonon su ku sha, ko ku hau, ko ku yi ku dora musu kaya. Sannan wa minha ta'kulun, daga gare su kuke samun abin da kuke ci na nama. Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, sannan kuna ganin abun ado tare da su lokacin da kuke dawowa da su daga kiwo da lokacin kuma da kuke fita da su daga kiwo. Shi kansa wannan wani abu ne wanda yake mai amfani gare ku. Sannan wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus, suna ɗaukar muku kayayyaki zuwa ga garin da ba za ku iya zuwa gare shi ba sai da kyar, sai da gumin goshi. Inna rabbakum, Allah ce lalle Ubangijinku, la raufur rahim, tabbas mai tausasawa ne kuma mai rahama. Saboda haka waɗannan dabbobin ni'ima da Allah ya halitta, mu'amalar ku da su mu'amala ce ta rahama, ba mu'amala ce ta tsanani ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta wa ɗan adam ya amfana da waɗannan dabbobi a cikin abin da aka yi masa izini. Amma duk abin da ba a yi masa izini a kansu ba, musulunci bai yarda mutum ya yi amfani da dabba ta yadda za ta cutu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutane su mai da dabba kamar kujeru. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya tsayar da dabbarsa, ya hau ya zauna kamar yana kan kujera. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah bai umarce ku ba kuma yadda dabbobinku kamar kujeru, kuna hawa ku zauna kuna wahalar da su. An ba ku dama idan na noma ne ku yi noma da su, in na dora kaya ne ku dora musu kaya, in na hawa ne ku hau, amma kada ku yi amfani da su inda bai dace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a sanya dabba kamar target na koyon harbi. Zanto dabba ce za a aje kaza ko makamancinta ana harbi, ana ga waye fi iya harbi, waye fi saiti. Annabi ya hana wannan. Har zaka ga hatta malamai a littattafan fiqh sun yi magana akan hatta abin da ya shafi farauta. Bai halatta a fita farauta kawai dan dan nishadi ba, dan wargi, ba wai dan a samu abinci ba, a'a kawai ya ɗauki abin farauta ya shiga daji dan kawai ya kashe dabba.
Wannan farauta za ga malamai suna cewa wannan farauta ba ta halatta ba, domin a nan akwai cutar da dabbobin, ba kuma dan ana da buƙatar su ba. Aka haramta kawai ka azabtar da dabba, kamar yadda za mu ga hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da suka zo da dama a nan. Hatta tsere da ake yi da dawakai, malaman fiqh suna sanya shi ne a babin rukhsa, wato wani sauƙi ne aka yi na kai ayi tsere da dawakai saboda buƙatar wannan, musamman a lokacin da ake yaƙe-yaƙe akan dawakai, ana buƙatar samu training, samu horo na yadda za su iya shiga fagen daga a yaƙi da su. Wannan ta sa aka halatta a yi guje-guje da abin da, amma ba wai an halatta guje-guje da dawakai ba ne kawai don a samu wani abu na entertainment ko wani abu irin wannan. Wannan musulunci bai zo da wannan ba. Shi yasa malamai suka ce wannan damar da aka bayar na a yi tsere an ba da ita ne saboda waccan buƙatar, ta zanto ruksa ce. To wannan musulunci ne ya zo da shi. Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu yana cewa fadar Allah subhanahu wataala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yake cewa kana Muhammad sallallahu alaihi wasallama rahmatan li jami'in nas. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance rahama ne ga dukkanin mutane. Faman tabi'ahu kana lahu rahmatan fid dunya wal akhirah. Wanda duk ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi riko da sunnarsa, ya bibiyi koyarwarsa, to zai zanto Annabi zai zamo masa rahama a duniya, zai kuma zamo masa rahama a lahira. Wa man lam yattabi'hu, wanda kuma bai bi Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ya kafirce masa, Abdullahi dan Abbas ya ce ufiya mimma kana yubtala bihi sa'irul umam min al-khasf wal masakh wal qadhf. Allah subhanahu wataala sai ya masa afuwa, ba zai kama shi da abin da ya kama al'ummun da suka gabata ba na azabar da Allah ya saukar musu, irin kifewar ƙasa ko ya jirkita halittarsu su koma bire ko wani abu, ko kuma ya ainihin sako musu duwar watsu ko iska ko wani abu irin wannan da Allah ya halaka al'ummun da suka gabata. Sai ya zanto duk da bai ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, bai imani da shi ba, amma ya samu rahama da rangwame ta fuskar Allah bai masa irin wannan kamun da yawa al'ummun da suke bayansa ba. Wasu daga cikin malamai suke faɗa dangane da faɗar Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, suka ce ana nufin li jami'il khalq, lil mu'mini rahmatan bil hidayah, wa rahmatan lil munafiqi bil amani min al qatl, wa rahmatan lil kafiri bi ta'khir al azab. Allah subhanahu wata'ala ya aiko ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam rahama ga duk duniya gaba ɗaya, rahama ga muminai ta fuskar shiriya da za su samu daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da aikin da Allah ya yi masa, rahama ga munafiki ta yadda ba za a kama shi ba a yi masa hukuncin munafici, za a bashi ya yi mu'amala da mutane duk da cewa gashi munaficinsa ya bayyana, amma an tsare shi ba tare da an taɓa lafiyarsa ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka ce ya kashe munafikai waɗanda suke cutar da shi, ce kana so ne a riƙa ba da labarin cewa Muhammad yana kashe sahabbansa sallallahu alaihi wasallama. To wannan ya sa sun samu sauƙi, duk da cewa abin da suke yi cin amanar ƙasa ne, cin amanar al'umma ne. Ga kowane irin tsari na zamantakewa, cin amanar ƙasa hukuncinsa yana da tsanani. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da waɗanda suke yi masa zagon ƙasa, suke ƙoƙari yadda za su rushe wannan tsarin da ya zo da shi a garin Madina, wanda aka zauna aka yi daidaito, aka samu yarjejeniya tsakanin duk mazauna Madina a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san irin zagon ƙasa da suke yi da ƙoƙarin yadda za su haɗa kai da abokan gaba a karya wannan tsarin na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da shi na musulunci da zamantakewa mai kyau. Amma wannan bai sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wani tsatsauran mataki a kansu ba. An bar su suna ci gaba da rayuwarsu da walwala a tsakankanin musulmi, suna halartar duk wasu tarurruka da musulmi suke yi, su je masallaci, su je idi, su je dukkan guraren da suka ga dama, ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki mataki a kansu ba. Kaga wannan rahama ce gare su su kansu, duk da cewa gashi zuciyarsu cike take da munafici da kin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Hakanan rahma ce lil kafiri, ga shi kansa kafiri, domin za a jinkirta yi masa azaba saboda kasancewar Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin wannan al'umma. Al-Izz ibn Abdussalam, sultanul ulama, yake cewa wannan yana daga cikin khasa'is, wato wani abu da Allah subhanahu wataala yake banci ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da shi, da ya aiko shi rahmatan lil alamin, ya aiko shi rahama ce ga duk duniya gaba ɗaya. Saboda haka fa amhala, yake cewa fa amhala usata hadhihi al umma wa lam yu'ajilhum.
Allah ya jinkirta, ya saurara wa masu laifi, masu sabo a cikin wannan al'umma, bai kama su da azabar gaggawa ba. Ibqa'an alaihim, ya ƙyale su suka ci gaba da rayuwa, bi khilafi man taqaddamahu min al-anbiya, sabanin annabawan da suka gabace shi, waɗanda Allah subhanahu wataala ya hallaka al'ummomin su da suka ƙaryata shi. Fa innahum lamma kazzabu ujila mukazzibuhum, waɗanda da suka ƙaryata annabawan Allah, Allah subhanahu wataala ya gaggauto musu da azaba. Nassi ya zo daga Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda yake nuna cewa wannan khususiyya ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Idan muka dubi wannan ayar, Allah subhanahu wataala ya kawo ta a cikin wannan siga wacce take nuna hasrur rahma fi hadhihi risala, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wato a cikin saƙonka babu wani abu in ba rahama ba, shine abin da sigar take nunawa. Siga ce ta hasrin rahama a cikin saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama a ce babu wani abu a cikin saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya zo da shi wanda ba rahama ba. Al-Imam Al-Bukhari da Imam Muslim sun ruwaci hadisi daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu. Anas yake cewa Abu Jahl yana cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw i'tina bi'adhabin alim. Abu Jahl yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma yake addu'a, wato kamar irin yana kalubalantar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, har yana mubahala da shi, har yana cewa ya Allah, muna roƙonka in dai wannan abin da manzo ko da Muhammad ya zo da shi in dai gaskiya ne, in ji Abu Jahal, kai ka aiko shi da shi, fa amtir alaina hijaratan min as-sama, to kai mana ruwan dutse daga sama, aw i'tina bi azabin alim, ko ka zo mana da wata azaba kuma mai radadi. Haka Abu Jahal ya buɗi baki yana kirawa kansa azabar Allah, wai in dai har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi gaske daga Allah ne, to Allah kada ya ba su sai musu ruwan duwatsu ko ya aiko musu wata azaba mai radadi ta halaka su. Shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayar, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun wa ma lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil haram wa ma kanu awliya'ah in awliya'uhu illa almuttaqun walakinna aktharakum la ya'lamun. Allah subhanahu wataala yake cewa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, Allah ba zai azabta su ba, ba zai zama mai azabta su ba alhalin kana cikin su, alhalin kana tare da su, Allah ba zai musu azaba ba, kamar yadda Abu Jahl yake nema. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, kuma Allah ba zai musu azaba ba alhalin suna neman gafara. Sannan Allah ce wa malahum alla yu'adhibahum Allah, me zai hana cancanci azabar Allah, Allah ya musu azaba? Ma'ana abin da suke kai na kafirci sun cancanci Allah ya musu azaba, amma saboda kasancewarka tare da su, Allah subhanahu wataala ya ɗauke musu wannan azabar ta gaggawa. Amma abin da suka yi me zai hana Ubangiji ya musu azaba? Wahum yasudduna 'anil masjidil haram, suna hana mutane shigowa ɗakin Ka'aba, wato ɗakin Allah mai alfarma. Sannan ma kanu awliya'uhu, su kuma su zamo majibintansa na gaskiya ba. In awliya'uhu illa almuttaqun, majibintansa na gaskiya su ne masu takawa, walakin aktharuhum la ya'lamun, sai dai yawancin su ba su san da wannan ba. To wannan aya tana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine kariya ga wannan al'umma da ta hana Allah subhanahu wataala ya saukar musu da azaba. Abu Dawud ya ruwaici hadisi daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'ar da yake ta kusufi, lokacin da aka yi kusufin rana a zamaninsa, to cikin addu'ar da yake, tunda alamar kusufi alama ce ta tsoratarwa, wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa, lace ba ma aiko da ayoyi irin wannan sai dan tsoratarwa. To an yi kusufin rana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, cikin addu'o'in da yake yi sai yake cewa rabbi alam ta'idni alla tu'adhibahum wa ana fihim, ya Ubangiji ba kai min alkawarin cewa ba za ka yi musu azaba ba ina cikin su. Alam ta'idni alla tu'adhibahum wa hum yastaghfirun, ba kai min alkawarin ba za ka yi musu azaba ba matuƙar suna neman gafara. A wata ruwaya a cikin Sunanin Nasa'i, Annabi ce alam ta'idni hadha wa ana fihim, alam ta'idni hadha wa nahnu nastaghfiruk.
Allah ba kai min alkawari ba ba za ka yi musu azaba ba ina cikin su, ba kai min alkawari ba za ka yi musu azaba ba muna mai neman gafara. Wannan yake nuna cewa alkawari ne Allah subhanahu wataala yayi wa wannan al'umma kuma ya cika wannan alkawari. Duka suka gama kafirce-kafircensu da rashin imaninsu da tsagerancinsu da abubuwa da suka yi na cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bal na yaƙar sama, amma Allah subhanahu wataala bai saukar da gamammiyar azaba da ta halaka su gaba ɗaya ba. Kuma da Allah ya ga dama da zai iya yin haka, babu wanda zai iya hana Ubangiji subhanahu wataala idan ya so a saukar da azabarsa ga bayinsa. To amma kuma saboda wani alkawari Ubangiji subhanahu wataala bai yi wannan ba. Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda Suyuti ya kawo a cikin littafin Al-Khasa'is, yake cewa inna Allah ja'ala fi hadhihi al-umma amanaini la yazaluna ma'sumaini. Allah subhanahu wataala ya sanya wato aman, aminci guda biyu cikin wannan al'umma, ba za su gushe ba suna ba su kariya, ba za su gushe ba mutane suna samun kariya saboda wannan aminci guda biyu da Allah ya sanya cikin wannan al'umma. Mujarina min qawari al'azabi ma dama baina azhurihim, wato suna samun kariya daga azabar Allah matuƙar dai waɗannan aminci guda biyu suna tare da ita wannan al'umma. Fa amanun qabadahu Allahu ilaihi, akwai amincin da Allah ya karɓi kayansa, shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, wannan amincin da Allah ya ba su ta hanyar samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin su, Allah subhanahu wataala ya karɓi kayansa, ya karɓi rayuwar ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama. Wa amanun baqiya fikum, amma akwai wani amincin da shi yana nan tare da ku, shine istighfari. Matukar dai za ku zama masu neman gafarar Allah subhanahu wataala da yafiyarsa, to wannan zai zama muku kariya ne daga azabar Allah subhanahu wataala mai gamewa. Sannan sai ya karanta wannan fadar Allah, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Annabi sallallahu alaihi wasallama ami rahama ce ga mu'minai waɗanda suka yi imani. Alqur'ani ya tabbatar da haka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ce. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah subhanahu wataala ya ce hakika wani manzo ya zo muku daga jinsinku, azizun alaihi ma anittum, dukkan wani abin da zai wahalar da ku yana da girma a wajensa. Yana wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin damuwa a ce ga wani abu wanda zai wahalar da ku. Sannan harisun alaikum, mai muku kwaɗayin alkhairi ne, kowane irin alkhairi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗayin ku same shi. Bil mu'minina raufur rahim, mai tausasawa ne, mai rahama ne ga mu'minai. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai rahama ne ga mu'minai. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Saboda rahamar Allah da subhanahu wataala da ya sanya a zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya zama mai tausasawa gare su. Allah subhanahu wataala ya ce wa'lamu anna fikum rasulullah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Ku sani a cikin ku akwai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da a ce zai muku biyayya cikin al'amura da dama, to da kun sha wahala. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya sanya rahama da tausayi a zuciyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko musamman ga mu'minai waɗanda suka yi imani da shi, suke kewaye da shi. Allah subhanahu wataala ya ce wa minhumul ladhina yu'zuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun qul udhunu khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minin wa rahmatun lil ladhina amanu minkum. Allah subhanahu wataala ya ce wa minhum, daga cikin munafikai akwai waɗanda alladhina yu'zuna an-nabi, wanda suke cutar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da irin miyagun maganganunsu, suke faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama miyagun maganganu. Wa yaquluna huwa udhun, cikin cutar wanda suke masa ma har suna cewa shi mai sauraro ne, wato kowa ya zo kawai zai kasa kunne ya saurare shi, ana ba shi labarai iri-iri baya tantancewa, yana jin maganganu kawai yana ɗauka ba tare da ya bincike ba. Saboda haka shi mai sauraro ne kawai. Allah ya ce qul, ka ce huwa udhunu khairin, shi mai sauraro ne, mai sauraron alkhairi ne, mai saurare ne amma na alkhairi, mai saurare ne na alkhairi lakum, domin ku. Yu'minu billah, yana yin imani da Allah, wa yu'minu lil mu'minina, sannan yana gaskata mu'minai.
Saboda duk abin da mu'minai suka zo da shi, al'asulu shine za su zo masa da gaskiya, don haka zai gaskata su a bisa imaninsu. Wa rahmatun lil ladina amanu minkum, sannan rahama ne ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ainihin nassanta cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama rahama ne ga mu'minai. Haka nan rahama ne ga wanda ba mu'minan ba, ga kafiran ma. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, an ce: "Ya Rasulullah, ud'u Allah 'ala al-mushrikin, kai wa mushrikai mummunar addu'a mana, ga yadda suke tsangwamar ka, suke cutar da kai da kai da sahabbanka, me zai hana kai musu mummunar addu'a Allah subhanahu wataala ya hallaka su gaba ɗaya, ka la'ance su, la'anar Allah ta kama su?" Sai Annabi ya ce: "Inni lam ub'ath la'anan wa innama bu'ithtu rahma." Inni lam ub'ath la'anan, ba a aiko ni dan in zama mai yawan la'anta ba, an aiko ni ne dan in zama mai rahama, dan in zama rahama. Ma arsalnaka illa rahmatan, ba ce ka ma arsalnaka la'anan ba, ce ne an aiko ni ne rahama. Saboda haka wannan yana nuna cewa rahamarsa ba ta takaita ga mumini kadai ba, hatta ga su kafiran da suke cutar da shi, suke yi masa abin da bai dace ba shi da sahabbansa, su karan kansu rahama ce gare su. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je Ta'if, ya gamu da abin da ya gamu da shi daga wawayen garin Ta'if, har suka ji masa rauni, daga digan suka riƙa fitar da jini. Allah subhanahu wataala ya aiko mala'iku, ya aiko mala'ikan duwatsu cewa yaya ka ba da izini, Allah yana neman ka ba ni izini in haɗe duwatsun Makka, in ainihin rugurugu da waɗannan kafiran. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: "A'a, fata na Ubangiji subhanahu wataala zai fitar daga tsatson waɗannan waɗanda za su bauta Allah ba tare da shirka ba." Kuma haka aka yi. Daga cikin waɗannan manya-manyan jimajiman kafiran Qurayshawan ba Allah ya fitar da ƴaƴansu suka zama manya-manyan kwamandojin musulunci ba, suka shigar da musulunci gurare daban-daban, suka ba shi kariya, irin su Khalid ibn al-Walid, Khalid ibn al-Walid ibn al-Mughira, dan uwansa al-Walid ibn al-Walid, wanda shi yana daga cikin waɗanda suka musulunta shi ma daga baya-baya, daga farko-farko, al-Walid ibn al-Walid ibn al-Mughira, dan uwansa Khalid ibn al-Walid ibn al-Mughira, irin su Ikrima ibn Abi Jahl, haka ake kiransa da sunan Abu Jahl din ma, duk da cewa alkunyar da suke masa su Larabawa Abul Hakam, sunan shi Amr ibn Hisham, saboda haka suke ce masa Abul Hakam. Annabi ya mai da shi Abul Jahl. To ɗansa bayan ya musulunta cewa ake Ikrima ibn Abi Jahl, ba cewa Ikrima ibn Abi Hakam, dan a nuna maka dan wannan Abu Jahal din shine wannan kuma. Haka na irin su Safwan ibn Umayya, Safwan ibn Abi Umayya ibn Khalaf, wanda ɗansa, wanda ubansa yana daga cikin waɗanda aka kashe aikin Badar. Haka nan Al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayth, Uqba ibn Abi Mu'ayth yana daga cikin manya-manyan kafiran da aka kashe a Badar. ‘Ya'yansu duk daga baya suka zama musulmi, suka zama wasu wanda suke ɗauke da tutar musulunci. Kaga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hasashe ya tabbata. Saboda haka bin uslubi, wato bin salo wanda yake kunshe da tausasawa da rahama, yana da tasiri matuƙa da gaske. Ko bai yi tasiri a daidai wannan lokacin ba, nan gaba zai yi tasiri. Da yawa lokacin da sunna ta taso, lokacin da su Malam Abubakar Gumi, Malam Ismaila Idris suka fito suna wa'azi zuwa ga sunna, wani irin abu ne ba su gani ba, wani irin tsangwama ne, wani irin cin kashi da cin mutunci ne ba a nuna musu ba. Amma yanzu 'ya'yan waɗanda dacin suka yaƙe su, da su ake sunnar. Wasu ma su ne shugabanni a cikin tafiyar sunna. To haka ita gaskiya take, shi yasa ake so ka bi a hankali, ka bi a hankali, don baka san iya inda gaskiya za ta tsaya ba. Gaskiya, kamar yadda Mu'adh ibn Jabal yake cewa, gaskiya tana da haske kamar yadda ƙarya take da duhu. Saboda ka duk daga inda mutum yake zai ga wannan hasken, sai dai kawai ya rufe idan sai ce bai gani ba, amma ba wai don ba hasken ba. Saboda ka haske in shi bai gani ba, wani yana nan bayansa tafe, shi in ya zo zai ga hasken. Ce ya baba, ga haske, ga haske, kana cewa ba haske.
Ka nufi duhu ƙarara ka bar haske. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gaya musu cewa ni an aiko ni ne rahama, ba aiko ni mai la'anta ba. Shi yasa duk addinin da ya cika da la'anta, to ka san wannan ba addinin manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga akwai addinin da yadda kake tasbihi subhanallahi subhanallahi haka suka ɗauki la'anta, sai la'anci wannan, sai la'anci wannan, har ma abin kukuwa zaka ga duk la'antan ne. A ce ana maulidin la'antar Aisha, ana maulidin la'antar Umar, ana maulidin la'antar Abubakar da Hafsa da sauran matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A fito ana la'antar wane da wane da wane da Banu Umayya. Kai daga ji ka san wannan ba addinin Allah ba ne. Har ya zanto in ma zaka shiga addinin sai an yadda za a ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, sai kuma an ce ka la'anci Abubakar da Umar, ka la'anci Aisha da Hafsa. Wannan yana daga cikin sharuɗa da rukunan shiga shi wannan addini. To kai daga ji wannan ka san ba addinin Allah ba ne, ba addinin manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zo dan ya riƙa la'anta ba, ya mai da la'anta ta zama wani abu wanda za a riƙa kusantar Allah da shi. Annabi cewa la tasubbul amwat fa innahum qad afdhu ila ma qaddamu. Kada ku riƙa zagin waɗanda suka riga suka mutu, domin yanzu sun je sun tarar da abin da suka yi. Idan na kirki ne yanzu suna can, Ubangiji subhanahu wataala ya karɓi bakuncin su a cikin rahamarsa, kai kuma nan kana la'antar su. Idan kuma waɗanda suka yi laifi ne, Ubangiji subhanahu wataala shine mai musu hisabi ba kai ba. Saboda haka menene amfanin ka la'ance su? Ya annabi ya ce inni lam ub'ath la'anan wa innama bu'istu rahma. Hakanan al-Imam ad-Darimi da Hakim sun ruwaito hadisi daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ya ayyuhan nas innama ana rahmatun muhda, ya ayyuhan nas innama ana rahmatun muhda. Ya ku mutane, lalle ni rahama ce wadda aka yi min, aka yi kyauta ta zuwa gare ku. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ce ka cokam da Allah subhanahu wataala yayi kyautar ta zuwa ga al'umma, kyautar Allah ce zuwa ga wannan al'umma. Kaga shine wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ya aiko shi dan ya zama rahama ga ainihin mutanen duniya duka. Al-Imam Ahmad da Muslim sun fitar da hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ambatar kansa da wasu sunaye, yana cewa ana Muhammad wa Ahmad wal Muqaffi wal Hashir wa nabiyyu tauba wa nabiyyu rahma. Yace ni ne Ahmadu, ni ne Muhammadu, ni ne Ahmadu, ni ne Muqaffi. Al-Muqaffi shi ne akhirul anbiya, wato ni ne na ƙarshen annabawa. Wal Hashir alladhi yuhsharu an-nas ala qadami, wanda daga shi Allah subhanahu wataala ba zai sake aiko wani annabi ba, kuma a bisa a bayansa Allah subhanahu wataala zai tattaro mutane. Sannan ya ce wa nabiyyu tauba, ni ne annabin tuba. Duk wanda ya zo Allah zai karɓi tubansa. Ba a kin karɓar tuban wanda duk ya tuba ya koma ga Allah, kowane irin kafirci yake yi. Sannan wa nabiyyur rahma, ni ne annabin rahma. Saboda yana daga cikin sunayen annabi sallallahu alaihi wasallama nabiyur rahma. Al-imam Abu Dawud, al-imam Ahmad da al-imam Abu Dawud sun fitar da hadisi daga Salman al-Farisi radiyallahu anhu, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa ayyuma rajulin min ummati sababtuhu subbatan aw la'antuhu la'natan fi ghadabi fa innama ana min waladi adam aghdabu kama yaghdabun wa innama ba'athani rahmatan lil alamin faj'alha alaihim salata yawm al-qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da na ɓace shi ko na la'ance shi cikin fushi, yayi abin da har ya ja na furta la'ana ko kuma na furta wata bakar magana a kansa, ya ce cewa ni ɗaya ne daga cikin ƴaƴan Adam, ina yin fushi kamar yadda suke fushi, sai dai a sani cewa ni Allah ya aiko ni rahama ne ga duniya gaba ɗaya. Don haka ya roki Allah subhanahu wataala ya sanya wannan bacin da ya masa ko la'anar da ya masa cikin fushi, ya ce Allah ka sanya ta salati gare shi ranar gobe kiyama. Saboda haka shi ci gaba ne ma gare shi idan ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wata magana Cikin damuwa, yana cikin damuwa, ko ya ce kada a yi wani abu, sai zo ya samu an yi. Ga mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ana tafiya ya ce ku shige gaba ku riga mu, za ku je ku ga wani ruwa, kada wanda ya taba har sai mun zo. Suka je suka ga wani idan ruwa yana gudana, sai bisa abin da sharrin shaidan sai suka taba. Da suka taba sai ruwan ya daina zuwa, sai ruwan ya kafe. Annabi ya zo ya ga ruwa ya kafe, ku da nace muku kakku taba kuka taba, cikin bacin rai sai ya ga musu bakar magana, ya ɓace su irin faɗa ɗin nan. Sai kuma daga baya sai yake faɗar wannan, ce to fa ni mutum ne kamar ku, ina fushi, duk wanda Allah na yi masa bakar magana, Allah kamar da bakar ta zama salati gare shi ranar gobe kiyama. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam samuwarsa a cikin al'ummar rahama ne, samuwarsa a tsakankanin sahabbansa rahama ne. Allah subhanahu wataala ya kare sahabbansa daga abubuwa da dama a lokacin da yake tare da su. Ya kare su daga fadace-fadace, ya kare su daga dukkan wasu fitintunu. Hatta al'arab, ƙauyawa da suka yi imani da shi na ƙauye, waɗanda Allah ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an la ya'lamu hudud ma anzala Allah, hatta su Allah ya tsare su da samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin su, ya zanto a lokacin da yake da rai a tsakankanin su, ko da ko ba a tare da su yake ba, su suna ƙauye, ba su yi ridda ba, ba su yi ridda ba, ba a samu sun yi ridda ba sai bayan wafatinsa. Ashe kaga samuwarsu a cikinsa, samuwarsa a cikinsu da samuwarsu a zamaninsa, wannan su ma kansu wata kariya ce Allah subhanahu wataala ya musu. Abin da ya faru tsakanin sahabbai na fitintunu da yaƙe-yaƙe da faɗace-faɗace a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan bai faru ba. Saboda haka sai bayan tafiyarsa wannan abin ya zo ya faru. To kaga wannan ya nuna cewa zamansa a cikinsu wata rahama ce da Allah subhanahu wataala ya ƙara haɗa zukatansu, ya ƙara haɗa zukatansu akan imani da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama tun kafin ya koma ga Allah ya nuna wa sahabbansa cewa zamansa a cikinsu yana ba su kariya, yana ba su aminci. Amma idan ya bar su to ana iya samun wasu su shigo da fitintunu a tsakaninsu, ana iya samun wanda su fito da za su shigo da rabuwar kai a tsakaninsu. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa sallaina, Abu Musa al-Ash'ari yake cewa sallaina al-maghrib ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun yi sallaci magariba tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da muka gama sallah sai muka ce a junanmu cewa law jalasna hatta nusalli ma'ahu al-isha, to me zai hana mu zauna sai an yi isha'i sannan kowa ya kama hanya ya tafi gidansa. Fajalasna, sai muka zauna muna jiran lokacin isha'i yayi, Annabi ya fito sallallahu alaihi wasallam ya mana sallar isha'i. Sai kuwa lokacin yayi sai ya fito. Faqala ma ziltum ha huna, yace har yanzu kuna nan ba ku watse ba? Qulna ya Rasulullahi sallaina ma'aka al-maghrib thumma qulna najlisu hatta nusalli ma'aka al-isha. Ce ya Rasulullahi mun yi sallar magriba tare da kai, shine muka ce bari mu zauna sai an yi isha'i sannan mu watse. Annabi ya ce ahsantum wa asabtum, kun kyauta kuma kun yi daidai. Sai Annabi ya daga kansa sama lokacin taurari sun fito, kuma yana daga cikin abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yawaita yi shine daga kansa sama. Annabi yakan daga kansa sama domin izina da abin da yake cikin sama. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama' kayfa rufi'at awalam yanzuru fi malakuti as-samawati wal ardi wama khalaqa Allahu min shay. Ce ba za su lura da irin mulkin Allah da yake cikin sammai da ƙasa ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam kathiran ma yarfa'u ra'sahu ila as-sama, da sautari yakan daga kansa sama ya riƙa yi wa sama kallon izina, kallon ɗaukan darussa. Yana daga kansa sama sai ga taurari duk sun fito. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an-nujumu amanatun lis-sama, taurari ɗinnan aminci ne ga sama, domin Allah subhanahu wataala ya sanya ta rujuman lishayatin. Waɗannan taurari da su Allah subhanahu wataala yake korar shaydanu waɗanda suke so su keta sararin samaniya domin satoji. Saboda waɗannan taurari kariya ne ga ita kanta samaniya. Sai ya ce musu an-nujumu amanatun lis-sama, taurarin nan kariya ne ga sama.
Fa idza dhahabat an-nujum atat as-sama ma tu'ad. Dan duk kaga babu wannan taurarin, to abin da ake wa sama alkawarin faruwarsa ne zai faru, shine lokacin alkiyama ya zo. Saboda haka sama za ta tsatsage, Allah subhanahu wataala ya gusar da wannan tsarin da yake cikin samaniya. Sannan sai ce wa ana amanatun li ashabi, ni aminci ne, kariya ne ga sahabbaina. Fa idza dhahabtu ata ashabi ma yu'adu. Rada duk babu ni, abin da ake gaya wa ake yi wa sahabbai na alkawarin faruwarsa zai faru gare su. Wa ashabi amanatun li ummati, su kuma sahabbaina aminci ne ga al'ummata, kariya ne ga al'ummata, domin zamuwarsu cikin al'umma sun zanto fitila, malamai da suka riƙa karantar da al'umma karantarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu. Sun yi karatu a makarantarsa sallallahu alaihi wasallama, sun fita a matsayin manyan malamai wanda suka zama malaman duniya gaba ɗaya. Su suka ɗauko shi kansa alƙur'anin kacokam a ƙirjinsu suka isar da shi zuwa ga al'ummomin da suka zo suka shiga musulunci daga baya. Saboda haka sun zama fitila ne a cikin al'umma. A samuwarsu Allah subhanahu wataala ya kare al'umma daga fadawa cikin bid'o'i da yawa. Da zarar wata bid'a ta fito, sahabbai za su tinkare ta su ce wannan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu san shi ba, ba bid'a ne. Kamar lokacin da bid'atul qadar, Ghailanu Dimashqi a cikin Basra yake ƙoƙarin yada bid'ar kaddara, cewa al'amura da suke faruwa Allah subhanahu wataala bai riga ya rubuta su ba, suna faruwa ne kawai haka, sababbi ne haka kawai suke zuwa. Cewa la qadara wal amru unuf. Da aka gaya wa Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, ya ce da su, ku gaya musu ni Abdullahi dan Umar ba ni ba su har sai sun yi imani da kaddara. Sannan ya gaya musu abin da ya ji na hadisin mahaifinsa Umar Ibn al-Khattab lokacin da yake tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, mala'ika Jibril ya zo ya tambaya akan imani. Daga cikin abin da Allah ya gaya Annabi ya gaya masa cewa an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Saboda kai ce ka gaya musu ba za su ba ni ba su ba su ba ni har sai sun imani da kaddara. Ashahid, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin al'umma wata kariya ce da suka riƙa fada da dukkan wani abu da zai fito sabo wanda yake ba musulunci ba. To amma da zarar suka tafi, cewa idza dhahaba ashabi ko idza dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adu, da zarar sahabbaina sun kare, to abin da ake alkauranta wannan al'umma zai same ta. Saboda haka bayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi ta samun bid'o'i iri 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 suna ta shigowa musulunci, saboda wannan katangar ta kau, babu ita. To wannan yana nuna cewa samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakiyar sahabbansa wata rahama ce ta musamman ga su kansu sahabban na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsawatar akan wato rashin tausayi, rashin rahama a cikin zuciya. Wajibi ne ga kowane mumini ya zanto akwai rahama, akwai tausayi a zuciyarsa, akwai tausayi ga karan kansa, shi kansa, kai ya zalunci kansa, kai ya zalunci kansa ta hanyar hana kansa shiriya, ta hanyar hana kansa aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ya zalunci wani na kusa da shi, kai ya zalunci wani, kai ya zalunci kansa, kai ya zalunci wani. Babu wanda ake cire rahama daga zuciyarsa sai wanda yake marar rabo, kamar yadda ya zo cikin hadisin Imam Ahmad wanda Tirmizi da Abu Dawud suka ruwaito daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-sadiq al-masduq Aba al-Qasim sahib al-hujra sallallahu alaihi wasallam yaqulu la tunza'u ar-rahmatu illa min shaqi, la tunza'u ar-rahmatu illa min shaqi. Yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama as-sadiq mai gaskiya, al-masduq abun gaskatawa, Abul Qasim baban al-Qasim, sahib al-hujra wanda yake cikin wannan ɗakin, nan binne shi a ɗakin na Aisha, ce to na ji shi yana cewa la tunza'ur rahma, ba a cire rahama daga zuciyar wani illa min shaqi, sai wanda yake tababbe. Tababbe shi ake cire rahama daga wajensa. Domin aka cire rahama daga zuciyarsa har shi kansa ba zai yi wa kansa rahama ba.
Domin me? Domin ba zai yi wa kansa rahama ta hanyar karɓar saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki da shi ba. Ba zai yi wa kansa rahama ba, zai tausaya wa kansa ba ta hanyar gujewa abin da zai cutar da kansa na saɓan Allah. Saboda haka zai yi ta aikata abin da yake saɓan Allah ne, zai kuma yi watsi da abin da yake umarnin Allah ne. Kaga da zarar yayi haka ya zama shaƙi taɓaɓɓe. Shi kaga rahama alama ce ta mumini. Duk mutumin da yake mai imani to zaka same shi kuma mai rahama ne. Shi yasa hatta a usulubin mu idan mutum ba shi da tausayi ce kai dai baka da imani, kai dai baka da imani. A zahirin maganar zaka ji kamar ana zare masa imanin sa ne, kamar ya zama kafiri. Amma in ka dubi wannan hadisin, la tunza'u rahmatu illa min shaqi, ba a cire rahama daga zuciyar wani sai da wanda yake tababbe. Sai ka fahimci abin da zai iya zama fassara ta wannan magana ta Bahaushe, kai dai baka da imani. Saboda haka rahama tana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci kowane ɗaya daga cikin mu ya siffanta da ita. Magana akan wannan aya wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, magana da saura. Inda za mu bayar da darussan da za mu yi a wannan azumin gaba ɗaya akan wannan ayar wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ni na tabbata har za mu gama kwanakin da muke tafsiri ba mu gama shi ba. Saboda haka wannan ɗan tsakura ne daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zanto rahama ga wannan al'umma. Saboda haka za mu dakata a nan, sai gobe insha Allah za mu ci gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu za mu saurari jawabi daga babban bakonmu Dr. Hassan Dukko, wanda ya kawo mana ziyara kamar da muka faɗa a farkon wannan tafsiri. Za mu ba shi abin magana domin ya albarkaci wannan majalisi namu da kalmomi masu amfani gare mu gaba ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina amfani da wannan dama in mika godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, sake nan daga salati ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah, babban malaminmu, baƙonmu, muna masa addu'a na alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai da alkhairi. Wannan makaranta jami'a, babbar jami'a wanda samun irin ta sai dace. A gaskiya dole mu gode wa Allah da wannan ni'ima da ya mana. Dokta, Bauchi garinka ne. Tabbas mun ji magabata na cewa nujumus sama'i kullama qadda kawkabun bada kawkabun ta'wi ilayhi alkawakibu. Mun yi rashin Sheikh Jafar Mahmud Adam. Muna ta zulumi, muna juyayi, ina za mu samu kamansa? Allah mai iko, mai kowa, mai komai, ya nuna mana ikonsa da Allahntakansa. Bayan Malam Jafar sai ga ka. Domin idan ana batun lokacin sunna, garuruwan da suka karɓi da'awa na sunna a nan Najeriya, manya-manyan garuruwa, to ina ganin idan aka ce Kano, to dole a ce Bauchi. A iya sani na, Manya-manyan garuruwa waɗanda suke ƙoƙarin ɗabbaka sunna a dai wannan ƙasa ta Najeriya, wanda suka karɓi wa'azi a bayan waɗannan garuruwa biyu ake. Ban ce sauran garuruwa ba su karɓa ba, amma in lissafi za a yi, ai da ɗai ake farawa, sannan a ce biyu ko to sauran a ɗora a gaba. Wannan karantarsuwa, alhamdulillahi, ta samo asali tun farar safiyan muƙawama da gwagwarmaya da bidiyoyi, muƙawama da gwagwarmaya da ɗariku iri-iri, domin tabbas in an ambaci Kano a da, ba za ka fassara ta a tunaninka kamar yadda take a yanzu ba. Bauchi ba ɗariku ake da su ba, amma akwai bidiyoyi. Ɗarikun wani ɓangare ne kaɗan, murya ɗaya aka samu, shi yasa ake ɗaukan Bauchi garin 'yan ɗariku ne. To gaskiya wa'azuzzukan da ake yi don kafa sunna da yaɗa ta, to Bauchi ba a baya take ba. Jawabi na baya kammala face na ambaci kwamitin kula da wannan tafsiri, suna da matsayin da za a jinjina masu. Yau malam da zai taso daga Kano ya zo ya zauna, daga ci sai mai jan baki, in yayi yau yayi gobe, jibi sai ya koma. Amma goyon bayan da ake ɓaci nesa da kusa, yake ganin jama'ar da suke gabansa, to ya san ladan da yake samu ba kaɗan ba ne. Ko akwai gajiya a jikinsa, ficewa za ta yi. Don haka kwamitin kula da wannan tafsiri na wannan masallaci da ga Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma ayyukan nan da muke yi, mu gudu tare ne mu tsira tare. Duk inda sunna take, sunanta kenan, ba a mata canji. Idan kaga an mata canji, to ba ita bace. A nan nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sa aljannar firdaus ita ce makomanmu, sunnan nan ta zamanto ita ce hujjarmu. Malam, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.